إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farin ciki da saduwa da ni da iyayena, yayyina, malamaina a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, tare da wayannan fuskoki na mutane masu albarka, a unguwa mai albarka, a cikin wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkanin albarkokin da ake samu a cikin wannan wata. Dan uwa Malam Muhammad Nuruddin Albauchawi ya matsa akan sai na ce wani abu. Ni na ta ƙoƙarin ne tun ɗazu a kai na masallacin Annur, ba ma san ana tafsiri a nan ba. Ni na san sai da na zo ma daga hanya, ni na ce daman na zo ne a kai na Annur in saurari tafsiri sai in dawo nan. Sai da na zo sai na ga a to a estate ɗin da malam yake tafsiri ne ma a shi zan zo. To alhamdulillah, a cikin karatun malam ya yi magana akan maratibuddin, wanda ya ambata maratibuddin guda uku ko al-islam, al-iman, al-ihsan. To bari ɗauki na tsakiyan sai mu ɗan yi tsokaci kaɗan a kansa a cikin minti 15 ko minti 10, mu ga mai Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai iya ara mana a kansa. Idan aka ce musulunci, kowa ya san musulunci ko? Mun san yadda ake a shiga musulunci ta hanyar furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wanda kalmar la ilaha illallah, kamar da malam ya ce, Malam Ibn al-Qayyim ya yi littafi sukutun da guda yana yin bayani akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To haka malamai suka yi littafi sukun da guda wanda yake magana akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma a dunkule shi la ilaha illallah suna kasa shi gida biyu, su ce la ilaha, su ce illallah. La ilaha nafyun, illallah isbat. La ilaha korewa ne, illallah kuma tabbatarwa ne. To me ka kore, me ka tabbatar? La ilaha ka kore, illallah ka tabbatar. Wato ka kore dukkanin wani abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Sanda ka ce la ilaha, ka kore dukkanin wani abin da ake bautata mawa. To sanda ka ce la ilaha an kai shiru akwai matsala, domin sanda ka yi nafiyu to ana da buƙatar isbati, shine ka tabbatar da tun da ka ce ba a bauta ma kowa, to sai wa? To sai ka ce illallah, sai Allah. Wannan ma'ananta kenan ka raba ta gida biyu. Sannan idan ka dunkule ta, tana ɗaukan ma'anar la ma'budu bi haqqin illallah, babu wanda ya cancanta a bautata mawa bisa cancantan bauta sai Allah. Kenan za a iya samun wasu ababen bauta, za a iya samun wani na bauta ma gunki, wani na bauta ma san ransa, wani na bauta wa matansa, wani na bauta ma kujeran ofis ɗinsa, wani na bauta ma ababe da yawa. Kenan za a iya samun mene? Abubuwan bauta masu yawa. Amma shin sun cancanta a bauta musu? A'a. Wa ya cancanta? Allah. Kenan la ma'budu bi haqqin illa Allah, babu wanda ya cancanta a bautata masa bisa cancantan bauta sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Sannan la ilaha illallah nan kuma suka ce tana da rukunne guda bakwai ko guda takwas ko guda tara. Wani ya dunkule shi a cikin waƙa ya ce: ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabulu laha wa zida saminuha al kufran minka bima siwa al ilahi min al awsani qad uliha. Wannan darasi ne mai zaman kansa za a yi akan la ilaha illallah, wata rana malam zai muku. Sannan ka ɗauki ɓangare na Muhammadu Rasulullah a dunkule, bayan ka san tarihin shi manzon, sannan kuma ka san cewa shi manzon nan imani da shi a matsayin cewa manzo ne na ƙarshe da aka aiko mu wannan al'umman, to sai ka yi imani da abubuwa guda huɗu. Shine ta'atuhu fi ma amara, duk abin da wannan manzon ya ba da umarni ana da buƙatan kai mai da'a. Tasdiquhu fi ma akhbara, duk labarin da wannan manzon ya ba da ana so ka gazgata shi. Ijtinabu ma anhu naha wa zajara, duk abin da wannan manzon ya ce a nisanta kuma ya tsawa a kansa, ana so aka ka nisanci abin ka bar shi. Sannan wa Allah ya ubadallaha illa bima shara'a, kakka kuskura in dai bauta sunan abin kake so ka aikata shi, to kakka yi shi sai yanda manzo Allah ya ce ayi. In kai wannan ka huta, ya ce ayi sai ka aikata kawai. Yasa a cikin karatun malaye magana akan ikhlasi. Shi ibada yana da buƙatar abubuwa ne guda biyu, ikhlasi da kuma mutaba'a.
Wato sai aiki ya zama khalisan sawaba, ka yi shi dan Allah, sannan kuma ya dace da koyarwar manzon Allah, sannan Allah yake amsa. Ko da ka yi aiki dan Allah, ibada ne kuma dan Allah ka yi shi, amma sai ya saba wa yadda manzon Allah ya ce a yi, babu ruwan Allah da wannan aikin. Domin shi manzon Allah shine madubin kallon mu ai. Domin inda ana da buƙatar ni da kai da ku da su kowa ya ibada yanda ya ga dama, ai da ba aiko manzo ba. Kun gane maganan? Da sai kawai a ce kowa ya je ya bauta yanda ya ga dama. Amma tun da aka aiko maka da manzo, ana nufin ba a so ka yi bauta kenan yanda ka ga dama, sai yanda ya koyar da kai. Shi ma kanshi manzon sai ba a bar shi haka nan ba, sai aka aiko shi da littafin da zai koya wa mutane yanda ake bauta. Ba su kuna fahimta ba. Kenan in dai bauta sunan shi bauta ne, to sai ka yi shi dan Allah sannan zai amsu, sai ka yi shi don yanda manzon Allah ya koyar, domin shi ma manzon sai da aka koya mai, sai da aka aiko mai da mala'ika Jibrilu yana koya mai addini, shi ma ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai, har aka zo kanmu. Kenan in dai wannan addinin ne da ya cika wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi kake so ka aikata a matsayin musulmi, to ka ji yanda ake so a yi shi a taƙaice. Wannan musulunci kenan a taƙaice. To sai mu dawo gaban da muke so mu magana kan shine imani, wanda shine misali a ce matsayi na biyu ko. To shi wannan imani da ake magana akan sayan uwa, malami suke cewa shi imani shine ahammu ma yajibu alal abdi al'inayatu bihi fi hadhihi alhaya. Imani shine mafi girman abin da ake da bukatan bawa ya bashi kulawa a wannan rayuwa. Yana da matuƙar muhimmanci ga dukkanin bayi wanda ya amsa sunan shi musulmi ne, ana da bukatan ya ba ma harka ta imani kula, matsanancin kulawa. Domin da imani ne yan uwa ake samun riban duniya da lahira. Duniya, ka rayu wannan duniyar lami lafiya, domin an ce ita a duniya mazara'atun ne lil akhirah. Ita duniya gona ne da ake zuwa a share a yi shuka, amma ba za a girba abin da aka shuka ba sai a lahira. To wannan duniyan da kake so ka yi rayuwa a cikinta, da wannan numfashin da Allah ya ara maka kake shaƙa ka fitar, kana so ka gama da ita lafiya, ka je ka samu Ubangiji lami lafiya, kana da buƙatar sai ka ba mai imanin ka kulawa, matuƙar kulawa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna ba ma imani kulawa, matuƙar kulawa, ba sa wasa da shi ko na sakan ɗaya. Imam Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak da Imam Tabarani fil Mu'jam sun fitar da hadisi daga Abdullahi bin Amr bin Al-As, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa innal imana, lalle imani da muke gani, la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu as-sawb. Imani yana tsufa, yana tsufa kaman yanda rigan da kake sawa yake tsufa. Yanzu zaka sa riga, idan ka yi mishi wanki ɗaya biyu, musamman aka yi rashin sa'a aka sa maka clean, kuma aka yi rashin sa'a kayan ba mai tsada ba ne, wanki ɗaya biyu sai ga canza kala. Da an sake wani wanki ya canza kala, ya shekara ɗaya biyu sai ka mene, sai ka canza ko ya riga ya tsufa. To haka imanin da yake cikin kirazanmu yana tsufa kamar yadda kaya ke tsufa. In ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa fas'alullaha, ku dinga roƙon Allah, an yujaddida al-imana fi qulubikum. Kullum ku dinga roƙon Allah, ya Allah ka sabunta mana imani a cikin zukatanmu, ya Allah ka sabunta mana imani a cikin zukatanmu. Haka sahabbai ridwanullahi alaihim suna yawan cewa fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Suna gaya ma junansu, ku dinga roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sabunta imani a cikin mene? A cikin zukatanku. Ga Khalifa Umar ibn Khattab, khalifa na biyu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar da muka sani, bayan manzon Allah ya yi wafati, khalifan farko shine Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ɗin nan sirikin manzon Allah ne, abokin manzon Allah ne, sun taso tare da manzon Allah, aminin manzon Allah ne, bai taɓa shaidan manzon Allah da ƙarya ba. Ya ba wa manzon Allah diyar shi Aisha ya aura. Wannan sahabin shine na farko kuma ɗan aljanna na tun yana duniya, tun bai bar duniya ba manzon Allah ya ba da shaidan cewa Sayyidina Abubakar ɗan aljanna ne. Bayan ya bar duniya, khalifa na biyu shine Sayyidina Umar, wanda shi ma sirikin manzon Allah ne. Yana daga cikin falalansa baya haɗa hanya da shaiɗan. Idan Umar ya fito hanya, shaiɗan ya fito, ba Umar ke gudu ba, shaiɗan ke guduwa. Domin shi Umar zai iya kama shaiɗan ya ɗore shi. Yana daga cikin falalan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. To wannan sahabi Da yake cewa shi yana so ya je gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala 50-50, ya zama da cewa aikin alkhairin shi 50, aikin sharrin shi 50, Allah ya sanya zai da shi. Ku kallafa irin imani na Sayyidina Umar, imanin shi ya kai shedan baya iya haɗa hanya da shi, amma har yanzu bai samu natsuwan cewa imanin ta ishe shi ba. Har yanzu roƙo yake Allah subhanahu wata'ala ya sanya zai yi da shi in ya zo gaban shi da ayyukansa. Har yanzu bai roƙi da ayyukan da yake yi na alkhairi ba. Ƙila kai yanzu ka dan ba da taimakon koko da kosai azumi, kana ganin kai wani aiki ne, kana wani alfahari kake da shi. Ku kalle da suka ba da dukiyansu, kalle da ake gasa tsakanin Sayyidina Umar da Usman akan ciyar da addini. Umar ya kawo, Usman ya kawo, wannan Abubakar ya kawo, Umar ya kawo, Abubakar ya kawo. Har wata rana Sayyidina Umar ya ce, to na lura cewa bana iya bige Sayyidina Abubakar, amma yau insha Allah sai na bige shi, zan kawo dukiyar da Sayyidina Abubakar bai taɓa kawa ba. Ya je ya raba dukiyar shi biyu, ya kawo ma addini rabi. Ko da ya kawo ma addini rabin dukiya, sai da Sayyidina Abubakar shi kuma ya kawo duka dukiyan. Sai aka tambaye shi, me ka bar ma iyalanka? Sai ce, na bar musu Allah da manzon Allah. Ina da imanin cewa ma damar na kawo wannan dukiyar nawa duka, to Allah ba zai tozarta min ƴaƴayena ba, ba zai tozarta min iyalaina ba. Ku kalle irin wannan sahabban, ku kalle irin wannan bayan Allah, amma idan aka zo babin imani ba sa wasa, ba sa sakankan cewa su yanzu sun yi aikin da shikenan kawai dole ma a sanya su aljanna. Kaman kai ne yanzu a jami'a, idan akwai wani self confidence da kake samu wani lokaci idan ka rubuta jarabawa, ta inda za a zo a manna dodon bango, ka ga sakamakon da lecturer ya baka, za ka iya cewa, kai, wannan ba abin na rubuta ba ne. Ana samun masu zuciyan da za su ce suna da buƙatan a yi calling papers su back. Duk da mun san yana da sharuɗa, ko za a ce maka in dai za a fito da paper ka a dawo da ita a yi remarking ɗinta, akwai dokoki. Idan abin da kake cewa lecturer ya yi maka ba haka ba ne, ba haka ba ne, ga abin da zai same ka, zaka ji ya ce eh, a kawo. Kuma kaga an kawo an yi maki, maimakon ila a bashi A ne aka bashi C, sai ga an dawo mai da A ɗin shi. Me yasa? Wannan a duniya yana da confidence cewa abin na rubuta haka yake. Amma sahabban manzon Allah, in ta zo akan abin da yake da alaka da bautan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba su da wannan. Suna yi ne bainal khawfi war raja, suna yi ne suna yin bautan ne suna tsoro, suna fatan Allah ya amsa, kuma suna tsoron ko ba amsa ba. Za ga mutum yana taimakon addini yana kuka, yana tunanin shin wannan taimakon na yi dan Allah, Allah ya amsa ko bai amsa ba, bai sani ba. So daga ba a alfahari idan aka zo babin imani, sahabban manzon Allah ba sa wasa. To shi Umar bin Khattab yake ce masa sahabbai, halummu, ku taho, ku zo mu zo na mu ƙara ma juna imani, ku zo mu bincike imaninmu, ku zo mu zo na mu bincike imaninmu. A wani lafsin yake cewa, qum bina nasdadu imanan, ku zo mu zo na tare mu ƙara juna da imani. Haka Abdullahi bin Mas'ud shi ma yake furta irin wannan kalmomin, yake cewa, Allahumma zid imanan wa yaqinan wa fiqhan, Allahumma zidna imanan wa yaqinan, ko ya ce zidni imanan wa yaqinan wa fiqhan. Roƙon Allah yake yi. Ko kallafa wannan, kaje ka ji tarihin wane ne Abdullahi bin Mas'ud, ka ji irin martaba da matsayinsa, amma zama yake daga hannu ya ce, ya Allah ka ƙara min imani, ya Allah ka ƙara min yaƙini, ya Allah ka ƙara min mene? Alfiqh fi din. Ga Mu'azu bin Jabal, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma haka yake cewa, ijlisu bina nu'minu sa'a, ku zo mu zona mu yi imani, mu ƙara ma juna imani, mu yi tuntuntuni a cikin imaninmu da Allah, ko da na sakan ɗaya ne. Wannan fa sahabbai ne. Abin da nake ta kawo sahabbai, saboda ni da kai duka mun san wa'annan ba matsayin mu ɗaya da su ba. Matsayi ƙwara ɗaya idan ka ba su kawai na sun yi rayuwa da manzan Allah kaɗai, ya ishe ka komi akan sahabban manzan Allah. A ce wahayin wannan alƙur'anin da malam yake mana tafsirinsa tun daga farko har ƙarshe a gaban su aka yi, wannan kaɗai ya isa. Za su iya gaya maka kowane aya, kowane sura, a ina aka saukar da shi. Wannan kaɗai ya isa su martaba. Bantala kuma wasu ayoyin a kansu aka saukar, wasu ayoyin su ne suka yi tambaya aka saukar, wasu ayoyin su suka yi wani ayyukan aka saukar da ayoyin a kansu. Wannan kaɗai ya isa mene? Ya ishe shi falala. To amma kalle yadda suke yi in aka zo abin da yake da alaƙa da mene? Imani. Sahabin manzon Allah Umair bin Habib al-Khatmi yake cewa, al-imanu yazidu wa yanqus. Shi wannan imani da muke magana akan sa, yan uwa, yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Idan lokaci ya yi fatse da ni, yana ƙaruwa kuma yana raguwa.
Sai suke cewa, suka tambaye shi, wa ma ziyadatuhu wa ma nuqsanuhu? To shi wannan imanin me ke sa ya karu, me ke sa ya dadu? Kamar yanzu ne ka samu hamshakin ɗan kasuwa, sai ka ce to yanzu gani nan da naira miliyan 10, da Allah ya zanye miliyan 10 nan ta karu, kuma menene idan na yi na sakaci za ta ragu? Ai zai gaya ma, in ka kula da kaza da kaza da kaza da kaza za ta karu, idan ku kai sakaci da abu kaza da abu kaza, to sai daga kuɗin na raguwa ba karuwa ba. To haka shi ma imani, suka tambaye shi ya za a yi imanin nan ya karu, sannan menene idan na aikata kuma zai sa imani na ya ragu? Sai yake cewa idza zakarna Allah, ya ce idan muka ambaci Allah, idan muka dinga yin tuntuntuni a cikin al'amarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka zauna kawai ka yi shiru ka kalla ka ce Allah, wannan Allah da nake bauta mawa waye shi? Shine mene? Zul uluhiyya ko wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Shi fai halicce ni, da ya tashi halitta na sai bai yi ni na yi kama da dabba ba, sai yi ni fi ahsani taqwim, a mafi kyawun halitta Allah ya yi ni. Ka koma ka ajiye alade ko kare da yake, ka kalla halittanka da nashi ya kuma banci ko babu. Ka ɗauki dabban da yake yin bayan gida ta baki kuma ya ci abinci ta baki, kai ba a yi ka haka ba. Ka kalli yadda kake selective a abinci, za a dafa ka kalla wannan ya dace in ci ko bai dace ba, ka bashi. Ka kalli dabban da zai je kan bola, in dai ya ga abinci akai zai ci, ka kalli yadda Allah ya yi ka. Ka dinga tuntuntuni a cikin mene? Rububiyya ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, halittan da ya maka, siffan da ya maka, ya baka hankali bayan ya yi ka musulmi, ya baka hankali, a musulmin ya yi ka ahlus sunna, ya yi ka mai imani. Duk wa'annan abubuwan ka yi tuntuntuni akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan zaka iya cewa idza zakarna Allah, in muka karanta alqur'ani shi ma, domin karatun alqur'ani shine zikrullah, afdalu zikr shine karatun alqur'ani, kuma shine mafificin abin da yake ƙara ma bawa mene? Imani. Sai to suka ce idza zakarna Allah azza wa jalla, idan muka ambaci Ubangiji, wa hamidnahu, sannan idan muka gode ma Allah, muka ce alhamdulillah. Sun ce alhamdulillah shine as-sana'u ko gode ma Allah. Ta ya zan gode ma Allah? Zan gode ma Allah a cikin ni'imomin da ya mun, wanda la tu'addu wa la tuhsa. Ni'imomin da Ubangiji ya mun, ni ba zan iya kidaye ni'imomin ba, ba zan iya cewa ga iya ni'iman da Ubangiji ya mun ba. Amma ga abu ɗaya, ka koma gida kawai ka ɗauki madubi ka kalla idonka, ka kalli abu guda nawa ne kaɗai a cikin idonka, daga baki sai fari. Amma me yasa duk abin da ka kalla sai idonka ya baka mene? Kalo na wannan abin. Wannan ba ni'ima ba ce? Nawa ka biya aka baka? Sannan ka dawo ka kalli ni'ima ta harshenka. Idan ka buɗe harshenka ka kalle shi, zaka babu komai a kai. In dai ba likitoci ba ne wanda za su yi amfani da micro, mene kuke ce mishi? Yawwa, su kalla irin enzymes ɗin da ke kan harshenka wanda su suke baka test ɗin da kake iya samu a harshenka. Amma ka kalla harshenka babu komai. Amma Ubangiji ya sa wasu na'urori akan harshenka ta inda idan ka sa abin da yake gishiri ne zaka ji gishiri, siga zaka ji siga, ko me ka sa sai harshenka ya baka mene? Ɗanɗanon abin. Nawa ka biya aka baka? Akwai wanda yanzu Allah ya jarabce su ba sa jin komai a harshen su. Kai da Allah ya baka da naka, nawa ka biya? Sai ka ce alhamdulillah, Allah na gode maka. Akwai wanda baya ji, an haife shi bai ji. Zaka ta ihun nan ba zai ji ba, sai da ka yi mene? Ka yi mishi da hannu. Wani kuma kai da hannun ba idan ganin, wani ba kafa, wani babu hannu. Duk wannan ba ni'ima ba ne? Nawa ka biya aka baka? Sannan me kake yi a yanzu na gode ma Allah akan ni'iman? In ya ga dama fa zai amsa. Wallahi sai Allah ya amsa jinka yanzu yanzu, ya anshi ganinka. Wallahi wannan maganan da kake sai Allah ya amshi kayansa. Wannan harshen naka sai ka ji ka dora abu a kansa, wallahi ka ji babu test. Na Allah tashi ne, ni ba nawa ba ne, kai ba naka ba ne, kuma ba rawa muka yi aka ba mu ba. Wallahi ba mu da wayo, ba mu da kuɗin siya, babu tausayi. Ka gode ma Allah kan wannan ni'iman. Allah ya yi ka musulmi ahlus sunna, ka gode mai. Ka zo na a wannan masallacin kana sauraron karatu, ka gode mai. Wani ba zai iya ba, wani ba zai iya ba. Wani yanzu yana can ya kunna wayan shi yana kallon batsa, wani yana kallon fim, saboda ya kosa mene ranan ya kare ya sha ruwa. Kai ka zo nan kana so ka ji me Allah ya ce, me manzo Allah ya ce. Wallahi ba dabara ba ne.
Ba mai wayo cikin mu duka. Sai Allah ya zaɓe ka. In bai zaɓe ka ba za ka samu. Allah ka zaɓe mu. Allah ka ƙara mana imani, ya Allah. Ya ku yan uwa, taƙaice a dunkule, wannan imanin akwai abubuwan da idan muka aikata su za su ƙaru, akwai abubuwan da muka aikata imanin zai ragu, wanda shine abin da ya fi muhimmanci da ya kamata mu sani. Me za mu aikata imanin mu ya ƙaru? Menene idan mun aikata imanin mu zai dinga raguwa? Ya ku yan uwa, daga cikin abin da yake ƙara mana imani ya ƙaru shine yawan karanta Alƙur'ani. Ka karanta Alƙur'ani, ka yi tadabburin ayoyin Alƙur'anin, ka san ma'anan Alƙur'anin, ka san me yake koyarwa, me Alƙur'anin ke kira a kansa, menene hikiman saukar da Alƙur'ani, a kansu aka saukar, dan me aka saukar musu, me ake so su aikata. Fahimtar wannan da Alƙur'ani zai ƙara maka imani. Shi Alƙur'ani ba a mashi karatun novel, ba novel ba ne shi, ba novel ba ne, littafi ne da ake suka karanta kai aiki da shi. Littafin tsira ne, sai ka karanta shi ka aiki da shi sannan zaka samu tsira. Amma in ka karanta Alkur'ani tun daga farko har ƙarshe, in zaka yi sauka so miliyan baka yi aiki da shi ba, wuta zaka shiga, wuta zaka shiga. Shi littafin aiki ne, aiki ake so ka yi. To abu na farko shine ilimin addini, wanda kuma a cikin ilimin addinin nan abin da ya fi girma a cikinsa shine fahimtar Alkur'ani, sai fahimtar sunnonin manzon Allah wanda su suke fassara Alkur'anin, su suke yin bayanin Alkur'anin. Sai ka fahimci Alkur'ani, ka fahimci sunnan manzon Allah, sannan za ka iya yin aikin da ake so ka yi, domin sunnonin su su fassara maka, su yi maka bayani na wannan Alkur'anin. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani, yana cewa: wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Haka Allah ya ƙara faɗa yake cewa inna hadha alquran, lalle wannan Alqur'anin, yahdi lillati hi aqwam. A wata sura Allah yake cewa afala yatadabbaruna alquran, shin ba kwa yin tadabburin Alqur'ani ne? Ba ka karanta Alqur'ani kana yin tuntuntuni? Da ka ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga ubangijin talikai. Me yasa kake gode mai? Sai ka fara tunanowa, ya mun kaza, ya mun ni'ima kaza, ya mun ni'ima kaza, ya mun ni'ima kaza, dole in gode mai, ya cancanci godiya. Za ka yi mamaki ka ga mutane suna karanta Alkur'ani, daga mutum ya yi kabbara ya fara Fatiha sai ya fara kuka, ka rasa me dalili, baka san dalili ba kai, amma shi kawai ya fara halatto da girman Ubangiji ne, wanda wannan girman Ubangijin da ya halatto da tuntuntuni akan ainihin ni'ima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shi kawai fashe da kuka. To ya ku yan uwa, karatun addini yana daga cikin abin da ke ƙara ma bayi mene? Imani. Abubuwan da yawa ta'aliki aka ce in yi, ku yi haƙuri, na zo na cika ku da surutu. Fata na da nake shine Ubangiji ya sa abin da muka faɗa mu yi aiki da shi. Allah ya taimake mu, Allah ya sa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa wannan Alƙur'ani ya cece mu. Wannan wata da muke ciki na Ramadana, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka amsi ibadunmu. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin ‘yantattun bayinka a wannan wata. Ya Allah, mun sani kana ‘yanta bayi a dukkanin kwanakin Ramadana, kwana 29 ko 30. Mun sani Ubangiji, a kowane dare, a kowace rana kana ‘yanta bayi. Ya Allah, ga munan bayinka kaskantattu a gaban ka. Ya Allah, muna roƙonka, muna kaskantar da kanmu zuwa gare ka. Ya Allah, ka gafarta mana, ka ‘yanta mu, ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu, abubuwan da suke damun mu. Ya Allah, ka yaye mana abin da muka kasa. Ya Allah, ka yi mana abin da muke tunanin ya fi ƙarfinmu. Ya Allah, bai fi ƙarfinka ba, ka taimake mu a kansa. Ya Allah, akwai ma'aikatan gwamnati a nan da suke neman addu'o'i, wasu ƙarin mukami ne suke nema, wasu matsaloli na ofis ɗin sai Allah, kowa ka yaye mishi damuwarsa. Akwai 'yan kasuwan da suke neman buɗe a cikin kasuwan sai Allah, ka buɗa musu. Wani tsakanin shi da iyalansa ne ake samun matsaloli, ya Allah, ka daidaita su. Ya Allah, ka kawo musu sauƙi a tsakanin su. Ya Allah, wani yaran shi ne suka fanɗare, ya Allah, ka dawo mai da su kan hanya dan tsarkin sunayenka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.
Malam, zan yi tambaya. Tambaya.